Wancan zai tafiya kuma a jirgin sama zai tashi. Suka yi sallama da matar, suka gama komai. Ya yarda da ita 100%. Ana ruwan damuna, ya sa direba ya ɗauke shi a mota, direban ya kai shi airport. Ya sauka airport kenan za su yi boarding. Abin da kuke faɗi kenan, ko irin abin da kuke saba yi, ku ne kuke shiga jirgi, mu mun shiga saba shiga motar rake. Saboda haka yana faɗin haka ya sallama, kawai sai aka kira shi a waya, aka ce wane? Ya ce na'am. Wallahi garin nan an samu matsalar tsaro, magana tare nan an ɗaga shi tun da zuki ne muka ba same ka ba. Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Amma kowa ya koma gida, duk abin da ya saya na kashe za a dawo mai da shi. Don haka sai ya shawara, ga lokacin tashi yayi, ga kuma an fasa tafiya. Don haka sai ya shigo mota, ya ɗauko taxi haya, ya ɗauko taxi ya dawo gida. Kuma tsakanin wurin zuwa gidan akwai tafiya mai nisa. Ya ga shi to ba dalilin da yasa zai tsaya ya kwana hotel ko ya kwana wani, me zai hana kawai koma wajen iyalinsa? Yana aure da matarsa shekara 9, matar ba taɓa samun haihuwa ba, bai taɓa tunanin ƙara aure ba saboda ƙauna da soyayya da kyauta, ya san haihuwa ta Allah ce. Yi ta kira mata a waya bata ɗauka ba, ashe bata ma san mijin ya kira ta ba. Ya zo gida aka yi hon ba su ji ba saboda ana ruwan sama kuma ga talabijin a kunne. Ya ɗauko kiɗinsa a jikin jaka ya buɗe, ya shigo ta kicin. Yana zuwa falo kawai sai ya tadda tufafinta da ɗan kamfai da komai da komai akan falo, sai kansa ya ɗaure, amma ya ga rigar namiji.
Inna lillahi.
Sai ya wuce ɗaki. Yana zuwa ɗaki sai ya tadda yaron da ya samu aiki yana kwance a maran matarsa akan gadonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mala, ya kaga amana? Akwai amana nan?
Ba amana.
Nan ya zauna yana tsaye, saki jaka, bai san ya saki jaka ba. Sai kansa ya buga, yana tunanin mafarki yake ko menene. Hankalinsa ya tashi. Na bujuro mana da wannan ne a misali domin in an yi abin da za mu fi ganewa. Abin da ya ɗauka kawai, wani ya ɗauka kawai amana ita ce a zaɓe ka gwamna ka yi kaza. Amana, to ga amana a cikin gida ta kusa. Yana kallon matar sai hankalinsa ya tashi, ya ɗaga waya sai ya kira sarkinsa, ya ce don Allah ka zo. Ya ce me ya faru? Ya ce kaza. Ya ce gaskiya ba zan iya fitowa ba, ana ruwa. Ka gaya min. Sai ya kashe waya. Ya kira abokinsa sai ya gaya mai, ya ce ka zo. Wallahi abokin ya zo ya same shi, wancan yaron ya fita wanda yake kwance da matar, ko kayansa bai ɗauka ba, haka ya fita ya gida, shi bai bi shi ba. Ta janyo mayafi tana kuka, jikin gado ta zo ta zauna ta rufa tana kuka, bai ce mata komai ba. Kafin gari ya waye bai taba ba abin da ya faru, amma ta mutu.
Ta rasu?
Da kanta ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda ta gamsu da cin amanar ta yi.
Inna lillahi.
Ba ta da wani abu da zuciyarta ta buga. Abokinsa ya zo kuma ya kira mahaifin, ya sa aka kamo yaron, ya ce bayani, ya ce ga abin da ya zo samu, ya ce to ni ban taɓa ta, ban ce mata komai ba, kuma ni na kasa tashi domin ba zai iya tashi daga wurin ba saboda ya yarda da ita. Shi yasa na gaya mana wani hisabin sai a gaban Allah. Wani zai ci da ɗa, ya sha da ɗa, ya tufatar da ɗa, ya kishinsa, ya mutu a raba gado a bashi, a je gaban Allah da tashi alƙiyama a ce ba kai ka haife shi ba.
To amma To amma malam kafin Malam, yanzu abubuwa guda biyu ne a cikin wannan kisoshi da ka kawo ɗin nan, labaran nan guda biyu.
Na'am.
Abu na farko, bari mu tun da yanzu muna sauka ne daga wannan. A shari'a ta musulunci, akwai wani abu da ta yi na tanadi wanda rashinsa shi ya kawo wannan, duk da dai Allah ne tona asirin abin da ke faruwa bai sani ba, a cikin aminci tona asirinta ita wannan mata.
Na'am.
Maybe an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, da ƙarshe Allah ya hushi da abin har ya bari asirinsu ya tono. To amma malam, in ka duba da yawa zaka ga misali ai kaga a shari'a idan misali magidanci ya yi tafiya zuwa wani gari ko wani wuri ya dawo in dare ya dare, an ga an ce kwana inda yake sai washe gari zai dawo, don gudun kada ya yi arba da irin waɗannan musibobi da shi yanzu wannan magidanci ya gani.
Allah ya saka.
Ba su kuma da kafin
To abin da nake so in nuna maka, na gane abin da kake nufi. To wannan din na so in nuna maka a matsayinta na matar shi, ko da ba sa addinin musulunci, akwai cin amana a ciki.
Dama ai ba a yaban abu, amma ana nuna cewar ita shari'a ta san da faruwa irin haka.
Yawwa!
To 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 sai ta hana idan magidanci ya eh
Shi yasa take hanawa. To amma akwai wani abu da nake so ka fahimta. Yadda ka faɗa ɗin nan, idan an samu wannan matsalar a ɗaya, shi ya ta ƙoƙarin ya kira ta ya gaya mata, bata ɗauki waya ba.
Ka oke, lalle fa na ga.
Kuma wataƙila iya kuɗin ɗansa ya kashe, idan ya ce zai zauna zai takura, wataƙila yana tunanin sai ya tafi wajen aikin sannan zai iya biya ma kansa buƙatunsa, kuma gidansa ne, kuma a gari ɗaya ne.
Eh, eh, kuma da ke gidan shi ne ai. Gidansa ne. Eh,
Matsalar kawai daga airport ne zuwa wurin, kaga wani ɗaya airport ya kwana ba.
ba zai tsaya ba.
Ka fahimta, a gari ɗaya ne.
Eh.
A gari ɗaya ne, ba na son kama maka gari ne dan a Najeriya aka yi wannan.
A'a, babu da ba buƙata.
To a gari ɗaya ne, amma abin da ke so da nuna maka yanzu ni ko kai, ai kaga akwai bambanci dan ka kai iyalinka, kai Kana da ƙarfi, kana da iyali mai yawa.
Eh. Eh.
Ni ma ina da nawa iyali mai yawa. Amma ina tsammanin da za a tafi
Ba magana nan wurin ba ture-ture.
idan zan yi tafiya a yau ko za ka yi tafiya a yau, zai wahala gaske mu kawo a zuciyar mu ɗoɗar za mu bar Najeriya ka kawo da wata matsala a gida saboda ƙarfin amana tsakaninka da iyalinka.
Eh da. Eh. Eh. Gaskiya ba ma zato, ba za mu kawo ba gaskiya ba.
Ba za mu kawo ba. Kana ji na ko?
Mm.
Ba za mu kawo ba.
Mm.
Amma ka san ni da kai, matarka ko matata ba za ta kawo musu don wani mutum ba ƙaninta ba wanta ba.
Mm.
Saurayin da suka yi sosai a can ta ce in samu mai aiki kuma ya rinka zuwa gidan yana zama ba mai faɗa ba, kai ka san akwai wannan matsala.
Mm. Mm. Akwai matsala.
To mataki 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 ne na rayuwa na kowane mutum da irin tarbiyyar da ya samu a kansa.
Mm. Mm.